عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. كلني يا سلمى سلميني لمالكي، سأمشي لطه خير فير ومالكي، إلى خير ناس خير من وطئ الثرى، وخير نزار خير حي وهالك. محمد مامون السماء رسولنا، وهبت له.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح العظيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na jama'a 'yan uwa waɗanda muke gabatar da wannan shiri tare da su, suke sauraron mu a cikin wannan gidan rediyo na mai suna ta talabijin wanda ke mai suna Bakan Damiya, wanda yake gabatar da wannan shiri a kowane sati a ranar Juma'a. Yau ma alhamdulillah cikin ikon Allah gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya sake maido mu inda muke gabatar da shirin tarbiyya a musulunci, ma'ana irin tarbiyyar da ya kamata a tarbiyyanci yaranmu da ita, ba ma yaranmu ba duka baki ɗaya, hadda su a manya ma ya kamata lalle a ce sun samu haka, sun samu irin wannan tarbiyya. Dan tarbiyya ce wadda za ta tashi daga yara ta kai ga manya, su ma manyan ba su wadatu ga barinta ba. Hususan muna cikin abin da ya kamata a malaman makaranta za mu ce da iyaye, ko da yake mas'uliyya ta fi ƙarfi a wajen malaman makaranta, tunda su ne suke tare da yara kowane lokaci. Su kuma uwaye in yara sun taso makaranta, to su riƙa ɗabbaka masu irin wannan tarbiyya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma ai su riƙa gaya masu a magance, kuma su riƙa ɗabbaka masu a aikace. Dan mafi yawa shi in magana ta daidai da aiki to ta fi amfani, amma in magana ba ta daidai da aiki ba, shi yaro ya ga abin da kake gaya masa daban, abin da kake aikatawa daban, to da wuya shi kuma ya aikata, shi ma ji kawai zai. To amma alhamdulillah in kana ɗabbakawa kana aikatawa gabansa yana gani, kana ɗabi'o'i irin wanda addinin musulunci ya yarda da su, kana ɗabi'o'i irin wanda shi ma yake sallallahu alaihi wasallam yake yi, to shi ma yana zaka ga ya ɗauka yana yi. Haka malamin makaranta shi ma, shi yasa ake so duk ɗabi'an malami ta zama ɗabi'a mai kyau, saboda shi ne idon ɗalibinsa. Duk abin da ɗalibi ya gani wajen malaminsa yana aikatawa daga ɗabi'a mai kyau da akhlaq da wani abu, to zaka ga ya tashi yana yin sa. Dan ƙwaƙwalwar yaro tana da kyau, tana da ɗauka abu sosai wanda za ta riƙe. Kuma in aka riƙe abu ana yaro, to da ya samu sake canzawa shi ko da an girma. Shi yasa ake son malami ya kasance yana da ɗabi'u masu kyau, saboda amana ce iyaye suka damƙa a gare shi. Shi kuma in ya ɗabi'o'in nan masu kyau yara suka koya daga wajensa, lada zai samu ƙwarai. Tunda shi ne zai samu lada, shi ya koyar da su. Duk sanda yaron nan ya je wata ɗabi'a kyakkyawa, to kai ne za ka samu lada tunda kai ka koyar da shi, wurin ka ya koya. In kuma aka san haka, in mutum ya ɗabi'a mai mummuna, to lalle ne za ka ga yaron nan ya koya. Za ka ga misali yaro malami ya shigo aji, da ya shigo kafin fara karantar da yara ya yi masa sallama. To kaga sallama nan aikin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi da ya tadda mutane ko yara ne sai musu sallama. Kuma shi malamin nan ya umarce su da mai da sallama. Kun ji na ce muku assalamu alaikum, to ku ji yadda za ku ce mani, sai ku ce mai wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. To kaga duk sanda yake masa wannan kuma sai ya karantar da su. Sanda kuka shiga gida ko gidanku ne kuka shiga, to ku yi ƙoƙari haka za ku yi. Kai kuma in an maka haka za ka mayar. To kaga wannan tarbiyya ce ta musulunci, tarbiyya ce ta addinin musulunci. A kai ya malami yadda ya magana mara daɗi gaban ɗalibinsa, musamman zagi. Yadda yaro ya ɓata ma rai, kai ƙoƙari ka kame kanka kar ka zagai. Kai ƙoƙari dai kai mai son kalmomi masu daɗi, yadda ko da na ɓacin ran ne to a yi su cikin sassabci, ka a yi su da zafi. Dan in ka kai mai zagi, to shi ma da ya je waje wani mai abu, shi ma zagin zai. To kaga irin wannan Yana da muni ƙwarai. Kar ka saba mai alƙawari. Da kun yi alƙawari da yaro, to ƙoƙari ka cika mai alƙawari. In ya saba ana cika mai alƙawari tun yana yaro, to shi ma haka zai riƙa cika alƙawari. Kar ka nemi ka gallaza mashi. Da da ya zama malamin nan, shi ma in ya tashi wannan yaran gallaza masa zai riƙa yi. Mafi yawan abin da ke bata samarin mu kenan in su samu aiki. Wani lokaci sun je wajen malaman su na jami'a ko na sakandare ko na firamare su masu wasu abubuwa marasa daɗi, ko an ja mutum ƙasa wajen yin biyan wata buƙata, ko an mai wani abu wanda sai ka kawo kuɗi sannan ai ma. To shi ma in ya je ajin da ya kai wannan matsayin, shi ma sai ce sai ya haka nan. Saboda haka shi yasa muke so lalle ne duk mu tattaru mu koma ɗabi'o'i na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar da muke cikin su. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kyakkyawan mu'amala kowane makhluki, husnul mu'amalatihi ma kulli makhluqin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana mu'amala kyakkyawa tare da dukkan halitta Allah, ko dabbobi manzon Allah na mu'amala da su, yana mu'amala da musulmi irin mu'amalar da ta dace a yi da musulmi, yana mu'amala da manyan mutane irin mu'amalar da ta dace a yi da manyan mutane, yana mu'amala da yara irin mu'amalar da ta dace a yi da yara, yana mu'amala da mata ajanabiyai waɗanda ba nashi ba irin mu'amalar da ta dace a yi da su, yana mu'amala kyakkyawa da matansa irin mu'amalar da ta dace a yi da matan mutum, yana mu'amala da sarakuna irin mu'amalar da ta dace a yi da sarakuna, yana mu'amala da waɗanda ba musulmi ba irin mu'amalar da ta dace a yi da waɗanda ba musulmi ba. Kowane yana ba shi haƙƙinsa, ya da'a kullu zai haƙƙin haƙƙahu. Manzo Allah yana ba kowane ma'abucin haƙƙi haƙƙinsa. Yadda yake mu'amala da sahabbansa, kowane yana kyautata masa, har kowane sahabi yana ganin aini na matsayi wajen annabi, kuma shi sai ya yi ƙoƙari ya yi mai wata baiwa, ma'ana ya mai wata magana wadda sauran sahabban ba a masa irin ta ba. Shi sahabin nan da ya tuno da wannan kalma da manzon Allah ya masa, to sai ya ga cewa duk cikin sahabbai ba mai irin ta. Su kuma sahabban da sun ga irin wannan magana da manzon Allah ya masu, ya mashi wannan sahabi, to sai su ji ba wanda ke da irin wannan daraja. To haka kowane yana tare da su, amma kowane gani yake ai ni ne na kowa samun shiga wajen manzon Allah, ba don wani abu saboda husnul mu'amalati. Manzon Allah sallallahu alaihi tsakanin shi da yara haka yake, in ya haɗu da yara zai musafaha da su, zai gaisa da su. Ba a zowa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama nan yaro ne nan babba ne, manzon Allah ya gaisa da yaron, ya gaisa da manyan, ya ƙyale yaron ya gaisa da shi, a'a zai ba su hannu duka baki ɗaya, kowane ya girmama shi. In yaro ya zo mai da buƙata, babba ya zo mai da buƙata, yadda ya biya ma babban bukatarsa zai biya ma yaron nan bukatarsa shi ma. Haka ba za manzon Allah sallallahu alaihi mata suna zuwa fatawoyi wurin shi, yana tsaya masa kyakkyawan bayani. Suna zuwa fatawa wurin sa. Akwai lokacin da aka yi sallan idi, yadda ya maza wa'azi, ya tafi can wajen mata ma ya yi musu wa'azi, ya ba su haƙƙinsu. Haka in mace ta zo tambaya wurinsa, yana zuwa ya ba ta haƙƙin ta tambaye shi, ya mata bayani, bayanin da ya dace da ita. In bayanin sai mace za ta yi, akwai matar da tana bayani, tana tambaye shi zan matsalar jinin haila, to ya ɗan yi mata bayani a dunkule, ba ta iya ganewa ba, ta riƙa tambayar shi, ya Rasulullahi ka ce kaza, ka ce kaza. Sai Aisha ta ja ta ta kai ta wuri ɗaya ta kwatanta mata abin da ake nufi. Kaga shi ba zai yi mata bayani ƙarara ba akan jinin haila da inda jinin haila ke fitowa da inda abubuwa suke. Saboda haka shi yasa dama yana daga hikimar yawaitan matan manzon Allah, saboda su yi karatu mai yawa wajen shugaba sallallahu alaihi wasallama, dan su je su riƙa karantar da sauran mata. Matsalolin shi na waje sahabban shi suna gani, sun ɗauki darussa. Matsalolin shi na cikin gida da abin da shahi al'amuran mata, kamar da muka ce annabi ne na mata, annabi ne na maza, to sauran matan shi wa'annan da suke tare da shi cikin gida masu yawa, su kuma suna ɗauke ido, suna kallon su, suna tabbatar da me yake yi, su kuma su ta yi duk wata amsa da ta gagari maza, ko in ce wadda mata ba sani ba, sai a same shi irin wurin manyan matan sa, hususan matan shi baki ɗaya, irin su shugaban mu Sayyidatina Aisha radiyallahu anha, Sayyidatina Hafsa, Sayyidatina Ummu Salama, ga sanan dai Juwairiya, Ramla, Sauda, ga sanan dai aka samu bayanai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wurin sa. To Anas radiyallahu anhu shine yaro matashi wanda ya zauna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yayi bayanai irin yadda manzon Allah ke kyautata ma yara. A Madina yara suna tahowa da koransu na ruwa, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk safiya ko sanyi ake sai ya sa hannu a ciki saboda kyakkyawan mu'amala. Akwai wata mata Wadda cikin hankalinta akwai matsala, ma'ana ba ta da cikakken hankali. Sai ta taho gaba gaɗe, ta taho wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce ni wani bayani nake so in maka, amma ni ba cikin mutane nake so in mashi ba. Sai kawai manzon Allah maimakon ya ce a hidda ta, ai ba ta da hankali, ko a yi mata tsawa, kawai sai ya ce ina kike so mu je in ki mana bayani? Ta ce so muke wata wuri kaza in ma bayanin ta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tashi ya tafi tare da ita, ta yi bayananta, ta yi bayananta, ta yi bayananta, kuma sannan ya tashi, sannan ya dawo ya zauna tare da sahabbansa sallallahu alaihi wasallam. Ashe kaga mun ga wannan ma mun ce annabi ne na maza, na mata, na sahabbai, na yara ƙanana. To ashe kaga ashe annabi ne har mahaukata ma in suka zo wurin shi yana biya musu buƙatarsa, har dabbobi ya kyakkyawan mu'amala da su sallallahu alaihi wasallam, har itace ya kyakkyawan mu'amala da su sallallahu alaihi wasallam. Shi kowa duk wani makhluki manzo Allah sallallahu alaihi yana kyakkyawan mu'amala da shi. Dama haka ake so, husnul mu'amalati ma kulli makhluqin. Saboda haka shi yasa muka ce manzon Allah sallallahu alaihi yana da ɗabi'o'i kyakkyawa, yana da husnul mu'amalati. Har Alfazazi yana bayani akan sa cikin shirin cewa khisalu dinil awliya min al-ila. Manzon Allah sallallahu yana da ɗabi'o'i waɗanda ko ƙiyayya kake da shi, saboda kyakkyawan mu'amala da shi, to abin zai canza ya kuka koma masoyinsa. Da yawa waɗanda suke kafirai sun musulunta saboda kyakkyawan mu'amala ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani kafiri da aka kamo, aka ɗaure shi cikin masallaci, ya zama asir. Manzon Allah sallallahu alaihi yana zuwa ya sa aka sake shi, aka kyautata mai mu'amala, aka yi mai abubuwa masu kyau. Ya ce wallahi ya Rasulullahi, da ba wanda nake jin ban ƙauna kamar ka, amma yau ba wanda nake so kamar ka. Ba dan wani abu ba, saboda ni yadda ake karantar da ni kai abin ya sha bambam. Yanzu da na zo na ga irin yadda kake, to gaskiya zan musulunta kuma zan koma in ma mutane na bayani cewa kai ɗin nan kyakkyawan mu'amala ne gare ka sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka muna fatan a wannan bayani da aka yi, ya ƙoƙari ya shiga cikin zukatanmu, kuma mu yi ƙoƙari mu gane da 'ya'yanmu da 'yan uwanmu cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana kyakkyawan mu'amala. Ba a san duk wanda kai mu'amala da shi kafin ka rabu da shi, so ake ƙoƙari ya riƙa yaba maka, ya riƙa jin daɗin ina ma za ku sake haɗuwa, ina ma za ku sadu da shi. Ba da wanda kuka rabu da shi ba da ya tuno ka ya ƙoƙari ya riƙa nuna cewa bai ji daɗin haɗuwa da kai ba. Ko mota ta haɗa ka da mutum, kai ƙoƙari mai kyakkyawan mu'amala. In masallaci kuka haɗu da mutum, kai ƙoƙari kai mai kyakkyawan mu'amala. In makaranta kuka haɗu da shi, kai kyakkyawan mu'amala gare shi. In ma'aikata ofis kuka haɗu da shi, kai kyakkyawan mu'amala gare shi. In alƙawari ka ɗauka masa, kai ƙoƙari ka cika masa alƙawarinsa. Ba a hantarar mutum, manzo Allah bai taɓa hantarar mutum ba, ko ya abin hantarar sai bi shi da sauƙi. Yanzu mutumin da ya zo masallaci ya yi fitsari cikin masallaci ba, in muni nan tsawa za a kwatsa mashi a ce mahaukaci, ka tashi cikin masallaci za ka yi sallah, za ka yi fitsari. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aje shi. Sahabbai sun ta san masa da magana mai ɗaci ɗaci. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ƙyale shi ya gama. Bayan ya gama sai aka kira shi, ya ce kai ɗan uwa, a masallaci ba an yi shi ba ne saboda haka. Innal masajida la tuslihu lizalik ko li haza, innama buniyat lil masajid lizikri was sala. Cewa da shi masallaci an yi shi ne saboda ai zikiri ai sallah, ba an yi shi ba ne dan ai fitsari. Ya ce ku kuma ku je ku ebo ruwa ku zuba a cikin wannan wurin daidai inda wannan bawalin. Kaga aka karantar da su, shi kuma aka yi mai magana ba a ƙara mai da komai ba, ba a ce mara hankali ba ko kaza ko kaza. Ka ce masallaci an yi shi ne saboda zikirin Allah da sallah, ku kuma ku je ku ebo ruwa guga guda a zo a zuba wurin inda ya tsari. Sai aka samu karatu, shi in mutum na fitsari ba a yi tada shi saboda wasu matsaloli na iya tasowa na rashin lafiya, ya fara fitsari kuma a sa ya ɗauke fitsari. Na biyu kuma in ya tashi zai ɓata wani wuri maimakon inda ya tsaya yana yi ɗin, to da ya tashi kuma wani wuri zai samu inda bai fara ɗin ba. Su kuma aka gaya masa ashe in an yi fitsari, ashe da an zuba ruwa guga guda, in an zuba ruwa masu yawa to shikenan wurin ya tsarkaka shikenan. Kaga an yi karatu. Shi kuma aka karantar da shi, aka ce mai masallaci ba wurin ƙazanta ba ne, masallaci wurin zikirin Allah ne da wurin sallah. To kaga sai aka tashi aka yi abubuwa muhimmai wanda suka karantar saboda kyakkyawan mu'amala. Wannan balarabe ya ji daɗi, Kuma ka ji ba zai ƙara ganin inda shi ya mai faɗa, su sun mai faɗa, shi kenan an kore shi, bai ƙara dawowa wurin. Amma kaga yanzu sai riƙa sha'awan dawowa wajen manzon Allah, su kuma sun samu karantarwa, sun samu kyakkyawan ladabi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna fatan Allah ya taimake mu da kyakkyawan ladabi da kyakkyawan mu'amala ga kowane bawan Allah, saboda mu samu ɗabi'a irin ta manzon Allah, don mu samu mu zauna lafiya da kanmu, mu zauna lafiya da iyalinmu, mu zauna lafiya da maƙwabtanmu, mu zauna lafiya da mutanenmu. Da fatan Allah ya taimaka mana ya ƙara mana ƙaunarsa da biyayya gare sa da kuma zama lafiya a ƙasarmu da garuruwan baki ɗaya. Matsalolin da muke fuskanta cikin duniya da Najeriya da jiha da garuruwan mu duka baki ɗaya da iyalinmu, Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya. Albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-Fatih azim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Assalamu alaikum.
مامون السماء رسولنا، وهبت له نفسي وكل ممالكي، يؤرقني ذكرى سراه بمكة، وقد كدت أسري أو سريت كذلك. سريت بروحي أقتفي جسم أحمد، فتم لقاء بين ذين هنالك، هناك تلاشى الروح بالجسم.
Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku riƙa samun shirye-shiryen.